Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zama aure kashi na 8. Yanayin da na samu kaina a lokacin da mama ta nuna ni da wuƙan nan tana furucin da ya dirsaso da tashin hankali na a kusa wanda ya wuce misali. Ashe har na gunduri mama haka? Rashin jin magana ta ya kai mama ta ce za ta yanka ni? Ashe uwa za ta iya kashe ‘yarta? Na miƙe tsaye ina jin kamar wata murya na faɗa min na juya na fice daga gidan. Sai dai idan na fita ina zan je? Wa zan je na roƙa ya ba mama haƙuri? Yau ta yi fushin da bata taɓa yi ba. Yau ta furta min kalmar gajiya. Ta furta so take ta yanka ni. Na tabbata babu wanda zai cece ni a yau na kwana da rai. Na fito na tsaya daga bakin ƙofar gidanmu. Na raba jikin ginin na rungume hannuna ina tunanin inda zan je. Kamar an ce ɗago kai, ina ɗagowa na arba da Hana tana kuka. Ashe tana cikin gidan, amma ban ganta ba, duk abin nan da ake. Ki tafi gidan su maman Zainab ki kwana. Dan Allah kar ki gudu ki ƙara wa kanki laifi. Baba ya yi min duka saboda na ki faɗa inda kika je lokacin da na dawo daga makaranta. Har sai da na faɗa masa sannan ya ƙyale ni. Nur, me ya amfanin abin da kika yi? Dubi yadda kika sa kowa baƙin ciki yau. Ita ma dai ba da amsa da zan bata. Don haka na duka a gurin ina jin harshe na yana zugi saboda marin da yaya Nabil ya min. Hannatu! Mama ta kira ta da ƙarfi. Sai ta juya da sauri ta koma cikin gidan ta bani a nan gurin duƙe ina tunanin makomata. Can kuma na miƙe tsaye na nufi gidan su Zafir domin ban san wani abin da zan yi ba. Sai dai tana da ba lalle ne mama ta haƙura ba, ko da ya mata magana ya katse hanzarina. A madadin na shiga cikin gidan, sai na miƙe na kama hanyar gidan su Karim. Tafiya da zan biya 200 a kai ni gidan, ita nake yi a ƙafa ba tare da gajiya ko kasawa ba. Zan iya shaidar kaina ina da basirar gane abu, ko da kuwa sau ɗaya na gani. Hakan ya sa na yi saurin gane gidan. Sai dai na shiga unguwa a lokacin da sahu ya fara ɗaukewa. Ba ni da agogo balle na iya faɗa ko ƙarfe nawa ne, amma tabbas dare ya yi, domin mai gadin gidan ma hana ni shiga ya bayan na ƙwanƙwasa. To don Allah ka faɗa masa Nur ce tana waje. Na ba shi saƙo sannan na ja na tsaya ina jin tsoron wajen saboda babu kowa. Ki jira a nan ina zuwa. Ya rufe gate ɗin ya bar ni a gurin tsaye. Bayan ɗan lokaci na sake jin an buɗe ƙofar. Shigo. Na shiga cikin gidan. Na doshi mendo ɗin kamun na ƙarasa Karim ya fito sanye da panjamas. Ya nufo inda nake. Sai muka ci karo a tsakiyar gidan. Nur, lafiya? Mama ta ce sai ta yanka ni. Ta ce yau ba zan kwana da rai ba. Ta nuna min wuƙa. Kashe ni za ta yi. Yaya ya yi faɗa da baba har ya kore shi saboda ni. Ƙanwata ma an mata duka saboda ni. Yana magana hawaye suna faɗa yau ce ranarmu. Jikina na karkarwa kamar mai jin sanyi. Shiru ya yana kallo na kamar mai tunanin me zai faɗa ko ya aiwatar. Babana yana jin maganar ka, mama kuma tana jin maganar baba. So nake ka tafi ka ba baba haƙuri, sai kuma ya ba mama haƙuri ta yafe min. Ka faɗa baba ya faɗa mama daga yau ba zan sake ba. Ka ce ina roƙonta ta yafe min. Na faɗa masa buƙatata. Wa ya kawo kina? A ƙafa na zo, ka yi haƙuri ba zan sake takura maka ba daga yau, ba zan sake ɓata wa kowa rai ba. Ni dai ban sanya aka yi ba na ji ni a jikinsa ya rungume ni yana rarrashi na. Ya isa haka Nur, I'm sorry. Je ne kamar na samu wata mafaka, sai na fashe da kuka mai mugun ƙarfi. Ya isa, ya isa haka, kar yara na su ji. Ya sake ni da sauri. Shigo ciki, zo in canza kaya sai mu tafi gurin mahaifin naki. Na bi bayansa muka shiga cikin falo, sai na tsaya daga bakin ƙofa ina kallon matarsa da ke zaune tana cin abinci. Sama ya nufa, bai jima ba ya sauko sanye da jallabiya da hula hannunsa riƙe da mukulli. Wani taimako take son ne mata, zan je na da yanzu. Ya faɗa matar tasa. Sai ta dube shi ta ɗauke kai. Kai ta shafa, idan ka aikata abin kunya 'ya'yanka kai wa ba ni ba. Ni matsalar ka bata gabana. Amsa ta bata bani mamaki ba, kamar yadda shi ɗin ya bani mamaki ta hanyar ɗauke kai ba tare da ya ce mata komai ba ya kalle ni ya ce mu tafi. Na juya na fara fita sannan ya fito. Sai da ya janyo motar sannan na buɗe da hannun hagu na shiga domin na dama a ɗaure yake. Tun da muka shiga motar bai ce min komai ba, ni ma ban ce masa ba har muka isa unguwar. Yanayin yadda na ga mutane sun rage ya tabbatar min da dare ya yi sosai. Ina za mu samu ganin babanki yanzu? Yana zama a majalisa kafin ya shiga gida. Ina majalisa take?
Na faɗa masa, sai ya buɗe mota ya fita, yana ƙara tambayar kwatancen domin bai san kan unguwar ba. To jira na anan. Na ɗaga masa kai na bi shi da kallo har na daina hango shi. A ƙiyasi na za a yi minti 30 da fitarsa, sannan na hango bullowarsa tare da baba da ke riƙe da fitila, duk da kasancewar akwai wutan nefa. Na buɗe mota na fito ina kallon baba. A'a, Nur, to ai da sauƙi matan da gurinka ta tafi da tabi uwa duniya. Ai shi kenan, zo mu tafi gida. Na nufe shi ina jin tsoro. Karimi kuma ya koma cikin mota ya zauna, har sai da muka yi nisa sannan ya biyo bayanmu. Baba ne ya fara sallama ya shiga cikin gida, sannan na bi bayansa. Ke Hajara, fito ga Nur ɗin nan an ganta, zo ki yanka ta. Da gudu na gama mata fito har sai da na tsorata na ja baya. Nur, ina kika je? Ta tambaya tana kuka. Ina kika tafi na aika neman ki ko ina ba nan? Ban samu amsa ba ta ba, Karim ya sallama ya shigo. Sai baba ya amsa masa sallama. Karim ya kalli mama ya gaishe ta. Dan Allah a yi haƙuri. Abin da kika furta kin tsorata ta. Hakan ya sa ta bar gida ta tafi a ƙafa ta same ni har gidana. Ta ce na zo na baki haƙuri tare da babanta. Kuma ta ce na faɗa miki ba za ta sake ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Babu komai, na yafe mata. Ni ma na gane kuskuren faɗan hakan da nai. Bayan ta bar gidan nan hankali na ya tashi. Domin bayan gidan nan ba ta da wani masauki. Kuma mace ce, hankali na ya tashi sosai a lokacin da aka duba ko ina ba a ganta ba. Wani lokacin rai ne yake ɓaci ka aikata abu cikin ɓacin rai. Zafir ma bai daɗe da aikowa kiranta ba, na ce masa a faɗa masa bacci take. Na mata haka ne saboda ta tsorata ta daina abin da ta yi, ba tana da niyyar aikatawa ba. Alhamdulillah, dama na san uwa dole za ta nemi ‘yarta don rintsi. Addu'a ya kamata a riƙa yi, ba wai tsoratarwa ba. Karim ya faɗi, sai mama ta miƙa hannu ta janyo ni ta riƙe. Ai Alhaji Nur ɗin ce sai hamdala. Ni ina ganin aure da ita kawai zan yi in huta. Shi yaron nan in ya shirya ya fito, idan kuma bai shirya ba ko a masallaci sai na ci giya na haɗa ta da wani. Ita ma ta huta, mu ma mu huta. Baba ya faɗi. Sai Karim ya kalle shi ce, Nur ɗin hannawa take da za a yi mata haka? A dai ya haƙuri, ni zan koma gida. Ga 20,000 a sayi wani abin. Baba ya saki fitilar hannunsa ya miƙa hannu ya karɓa. A Allah da iko yake. Kai yaron nan baka gajiya da kyauta. Ɗazu ma fa sai da ka bani wasu kuɗin. Allah dai ya saka da alkhairi ya raba ka da iyayenka lafiya. Allah ya ƙara buɗi. Amin amin. Har ya juya sai kuma ya juya ya kalli baba da ke ƙoƙarin yi masa rakiya. An baba, dan Allah ina son na bada haƙuri akan Nabil. Ka yafe masa shi ma, gare ya dawo gida ya zauna. Ku daina ɗaukar zafi akan yaranku, a yi haƙuri dan Allah. Baba ya sauran amsa, a insha Allahu, babu komai na yafe masa. Allah ya yi albarka, ba komai. To na gode. Ya juya ya fice, baba ya bi shi yana addu'a. Ni kuma na kalli mama. Mama ki yi haƙuri, daga yau ba zan sake ba. Sai ta kwantar da ni a jikinta tana kuka. Na yafe miki Nur. Baƙin cikinki ne yake min yawa. Amma dai idan bana duniya babu wanda zai faɗa miki gaskiya. Allah ya sauya miki rayuwa ya canza miki wannan hali naki. Ta nufi ɗakinta da ni tana rungume da ni. Wani daɗi da nutsuwa na ji mara misaltuwa saboda yafe min da mama ta har ta rungume ni. Karim. A jiya zuciya ya sauke bayan ya faka motarsa a harabar gidan. Sannan ya ciro wayarsa ya shiga WhatsApp ɗinsa da datarsa take kullum a kunne. Ya shiga chatin ɗinsa da Safina, ya rubuta mata saƙo. Safina, wannan ya zama karo na ƙarshe da zaki sake kai hannunki jikin yarinyar nan. Babu wani abu tsakanina da ita. Duk abin da ta faɗa ko Hafiz ya faɗa sun faɗa ne kawai saboda su fusata ki. Ina son ki kin sani, kuma na san kina sona. Amma hakan ba zai baki dama da zaki aikata sakarci a gaban kowa ba, ko kuma ki yunƙurin cutar da wani. Ba zan lamunce miki wannan ba. Kuma ba ruwanki da yarinyar nan daga yau. Yana aje mata saƙon ya buɗe motarsa ya fita, ya rufe, sannan ya kama hanyar falon gidan. Shiga falon ke da wuya saƙonta ya shigo wayarsa, sai ya buɗe, ya yi arba da hoton ɓari da kuma rubutun saƙon da ke bin bayan hoton. I lost my baby today saboda baƙin cikin jin cewar kana son wata Karim. Mijina ya kasa gane kaina yau saboda kai. Na fitini da ƙaunarka Karim. Amma ƙoƙarin cire ni kake a rayuwarka bayan duk butulcin da kai min na ƙin aure na. Ya karanta saƙon kusan sau uku, sannan ya sake duba hoton ɓarin da ta turo masa. A madadin ya ji daɗin abin da yake nema ya samu, wato cikin ya zube, sai abin ya tsorata shi, har ya faɗi zaune akan kujera yana mamakin kansa. Ta yaya ya zurfi a zuciyar matar wani haka? Har baƙin cikin jin cewar yana son wata zai kai cikinta ya zube? Me yake aikatawa haka? Wani irin mutum ya zama?
Wani kalar uba ya zama? Wani kalar miji? Wani kalar ɗa? Ashe tasirin saɓon da zuciyarsa take kwaɗaituwa da aikatawa ya kai haka? Ya miƙe tsaye, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Idan ya mutu a cikin daren nan, yana da wata hujja da zai faɗa ya fanshi kansa a wurin Allah? Me ya aikata haka? Zina ba halinsa ba ne. Me yasa zuciya ta kai shi? Ta yaya yake ƙoƙarin lalata rayuwarsa? Su ne tambayoyin da suke masa yawo a kai, idansa ya cika da hawaye. Ya nufi sama da sauri ya tura ƙofar ɗakin yaransa. Ya tsaya daga bakin ƙofar yana kallon Tine da ke bacci. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita, ya kai hannu ya shafa kanta yana tuna maganar matarsa. Kai ta shafa, idan ka aikata abin kunya ‘ya'yanka ne a kunya ba ni ba, ni matsalarka ba ta shafe ni ba. Ya haɗiye yawu, ya miƙe tsaye ya gyara mata bargonta, sannan ya fice daga ɗakin a hankali ya ja ƙofar. Ɗakin matarsa ya nufa, nan ma a hankali ya tura ƙofar ya shiga, sai ya same ta kwance tana bacci, Arif na gefenta, shi ma yana bacci. Ya ƙarasa ya kalli ɗansa, ya kalle ta, ya miƙa hannu ya shafa ɗansa sannan ya juya ya fice. Ƙarfe 8:19 na safe ya naɗe sallaya da ya sallah ya ajiye, sannan ya ɗauki wayarsa da ke ringin ya duba. Ganin namba mahaifiyarsa ne ya saka shi farin ciki. Hello, momi. Ashe za ka ɗauka? Ai na ɗauka idan an kira ka ma ba za ka ɗauka ba. Haba hajiya, me ya kawo wannan magana kuma? Yaushe rabon da ka kira ni? Ya sauke ajiyar zuciya ya zauna a gefen gadonsa. Na kira, sai baba ƙarami ya ɗauka ya ce mu wai kina bacci. Kuma likitocin sun ce a barki ki huta na kwana 2, kar a takura miki. Ana son ki samu bacci. Wannan ba hujja ba ce. Hakan ai bai hana matarka ta kira ni safe da rana da dare ba. Kullum sai ta kira ni sau uku, ko da ban amsa wayar ba kuwa. Za ta ce in na farka a sanan min ta kira waya. Haka ma mahaifinku kullum sai ta kira ta gaishe shi. Ya yi shiru na 'yan sakanni sannan ya ce ya haƙuri momi. Wallahi saboda likita ya ce a barki ki huta ne sa ban takura da kiranki ba. Dadi kuma ina son na shiga this Saturday in gaishe shi. To ya dai kamata dai. Ina yaran? Suna lafiya momi, ya ƙarfin jikin? Alhamdulillah ina samun sauƙi. Yanzu dai suna gasa min ƙafafuwan ne, sun ce jinin ya sauka. Masha Allah, haka nake son ji. Allah ya ƙara sauƙi ya da mana da ke lafiya. Amin. Allah ya muku albarka kai da yaranka. Yusra ma Allah ya mata albarka, mace ce mai mutunci, samun mace irinta akwai wahala yanzu. Yarinya ce mai kirki da biyayya, duk da kasancewarta ‘yar uwa, ta ƙara ƙarfafa zumuncin. Bata taɓa nuna min cewa ba ni na haife ta ba. Shi yasa ko da yaushe nake jan kunnenka akan riƙe ta amana. Duk da na san kai ma yaro ne mai biyayya da kulawa. Allah dai ya muku albarka. Sai da Karim ya haɗe wani abu da ya tsaya masa a wuya, sannan ya amsa da amin, ya yi mata sallama ya sauke wayar. Sannan ya miƙe tsaye ya aje wayar, ya nufi ƙofar ɗakin ya buɗe ya fita. Sai da ya fara leƙa ɗakin tuni, ya duba ta, ba ta ciki, sannan ya rufe ƙofar ya sauko ƙasa. Ina kwana? Ya gaishe da Yusra da ke jera kula a dainin. Madadin ta amsa sai ta tambaye shi, domin shi da ita ba al'adarsu ba ce gaisa da safe. Ƙara ma shi yakan faɗa mata wani sa'in in dai zai fita, ko kuma gaishe ta, musamman idan yaransa suna nan. Wani abu kake buƙata ne? Ya kalli TV, domin shi ma ba son kallonta yake ba. Yana daga cikin dalilin da yasa duk sanda yake son tsara gidansa ko tsara zama da matarsa, wannan rashin son da kuma rashin ba da haɗin kai sai ya wargaza masa tsarinsa. Ya ɗauke ba tare da ya kalle ta ba, ya ce mummy ta faɗa min kina kiranta kullum ki jiya jikinta. Ba saboda kai nake yi ba, ba na buƙatar godiyanka. Ina yi ne saboda kula da ita da girmama ta. Wani abu ne da na saba da shi tun ma kamun na aure ka. Aurenka ba shi da tasiri a gurina, ba ka da kima da zan maka alfarma. Ya zuba hannayensa a jallabiyarsa, ya daga kai kalle yadda Allah ya wadata ta da mazaunai da shef kamar wadda ta yi surgery. Me yasa tun farko biki faɗa mata ba kya son ɗanta ba? Wannan soyayya ƙarya kike nuna mata. Ta jiyo ta kalle shi. Ɗanta ya kasa fuskantar ta ya faɗa mata bai san matar da ta zaɓa masa sai ni? Duk abin da nake yi min mummy, ina yi ne saboda Allah, kuma saboda ita ɗin uwa ce a gare ni. Ta riƙe ni a lokacin da uwata ta tafi ta bar ni. Ta riƙe ni a lokacin da ‘yan uwan mahaifina suka wofintar da ni. Ta riƙe ni a lokacin da ban san komai ba. Tun ba na iya cin komai sai madara, har na mallaki hankalin kaina. A hannunta na ilimi, a hannunta na girma, ita nake kallo a matsayin uwa. Da momi za ta ce Yusuf ɗauki wuƙa ki daɓa a kanki, wallahi zan daɓa. Na faɗa maka duk wannan ne saboda ka san ba dan kai nake yi ba. Ni ma bana fatan shiga alfarmaki, bana fatan kasancewa a ƙarƙashin inuwa alfarmaki.
Ina jin fiye da abin da kike ji game da auren nan. Ta tantsire da dariya. Na nawa kuma? Ai na gama maka alfarma Karim, tunda har ka kasa riƙe kanka, ka keta rigar mutunci na. Kuma kai nasara har na haifa maka 'ya'ya biyu. Ka gama cin alfarmata, sai kuma me? Ta ɗaga masa gira tana jiran amsarsa. Baya jin zai biye mata su fara abin da suka saba. Ta saba faɗa masa magana mara daɗi, amma a haka yake haɗewa ya danne saboda yana jin shi namiji ne, ya fi ta hankali da tunani. Sannan wani lokacin yana jin kamar tana cin albarkacin yaransa. Ya yi murmushi ya sake kallonta ya ɗauke kai, ya juya ba tare da ya ce mata komai ba ya nufi sama. Ga breakfast ɗinka. Ba a gida zan ci abincin safe ba. Ta taɓe baki, ta ja kujera ta zauna tana magana a hankali da murya da ba zai iya ji ba. Ni dai kawai ina ibada, kuma ina jira ranar ta kaba. Karim ya shiga ɗakinsa ya cire tufafin jikinsa, ya shiga ban ɗaki ya fara murza jikinsa. Har ya yi wanka ya gama magana da Yusra ta jefe shi da ita cewa ta gama masa alfarma, tunda har ya kasa riƙe kansa, har sai da ya kai ga jikinta tana cin ransa. Abin da ya fi ɓata masa, ita bata san duk sanda ya kai kansa wajenta a ƙoƙarin ganin ya bata haƙƙinta ya fi komai masa ciwo ba, sama da aurenta. Yana fito ya shirya cikin farar shadda ya saka hula ya fesa turare, ya ɗauki abubuwan buƙatarsa, ya sa takalminsa ya fice daga gidan. Ko da ya sako tana zaune a danin tana cin abinci. Bai kula ta ba ya fice daga falon. Ya shiga motarsa ya murza ki, mai gadi ya buɗe masa gate. Yana miƙa masa gaisuwar barka da safiya. Hannu kawai Karim ya ɗaga masa, sannan ya kama hanyar da za ta sada shi da gidan abokinsa. Yana kan hanya kiran Safina ya shigo wayarsa. Duba wayar kawai ya aje, bai sake ɗaukar ta ba, har sai da ya isa gidan Hafiz, sannan ya kira ya sanar masa yana waje. Shigo ciki mana. Karim ya buɗe motarsa ya fito, yana riƙe da wayarsa da Safina ke ta kira. Iskar bakinsa ya busar, sannan ya amsa wayar. Hello? Baka kira ka ce ya jikina ba. Baka yi tunanin ko bana jin daɗi ba? Bari na yi jiya fa. Yanzu baka ma damu da lafiyata ba ko Karim? Safina, ina son za mu magana da ke face to face, amma bana son mu magana yanzu, sai idan mijinki baya gari. Na ji muryarka wani iri. Matarka ce ta ɓata maka rai? Me zai sa matata ta ɓata min rai? Ban sani ba, amma dai na san ni ce mai faranta maka a koda yaushe ba tare da gajiyawa ba. Ya jikinki? Ya tambaya, domin ko da ya ce bai damu da Safina ba ko lafiyarta ko kuma ya ce baya son ta yayi ƙarya. Da sauƙi, ina asibiti yanzu haka. Idan kin da za mu magana. Okay, I love you. Ba tare da ya amsa mata I love you too ba, ya kashe wayar. Ya saka a aljihu, sannan ya doshi ƙofar shiga, ya ƙwanƙwasa. Hafiz ya buɗe masa. Shigo mana. Ya shiga falon kamar mara lafiya. Bismillah, ga breakfast na. Na san baka karya ba. Hafiz ya faɗi yana nuna masa dining. Karim ya ƙarasa, dama gidan ba baƙonsa ba ne. Ya zauna a kujera, Hafiz ma ya ja kujera ya zauna. Yanzu ni ma na dawo gida. Na sauke madan a gurin aiki. Karim ya sauke ajiyar zuciya wadda ke bayyana da damuwarsa. Sannan ce, Hafiz, ina cikin matsala. Ina jin kamar ina ɗaure da sarƙa. Ina ji kamar ina tsakiyar hanyar da ta kasu. Na rasa wacce zan bi. Me ya faru bayan abin da na sani? Tambayar da Hafiz ya masa kenan, yana zuba madara a cikin tea wadda already ya riga ya sa siga. Karim ya fara masa da samun cikin Safina da kuma zubewar wadda shi ya fi damunsa a yanzu. Hafiz ya aje tea ɗin da ke hannunsa yana kallon abokin nasa da mamaki. Yanzu abin har ya kai ciki ya shiga tsakaninku Karim, kuma har ta yi alfahari da haka? Subhanallahi, abin ya munana, ya ƙazanta. Karim ya ɗauke idanunsa daga barin kallon abokin nasa saboda kunyarsa da yake ji. Baka ji tsoro ba, a ce cikin ya zube saboda kishi na? Hakan ya bani tsoro sosai kuwa. Kuma hakan yana nufin idan baka sha ta layi ba tun yanzu, Safina za ta wuce gona da iri. Kuma za ta janyo maka matsaloli da yawa. A cikin idon yarinyar nan na hango rashin kunya da rashin imani. Matuƙar baka taka lamarin ta birki ba, za ta jawo maka matsalar da baka isa ka fitar da kanka ba. Kuma za ta jefa duk wanda yake tare da kai a matsala. Karim ya sauke ajiyar zuciya. Zuciya tana raya min wani abu akan san haihuwa da take da ni. Na san tana so na, amma na tsorata da wannan san. Idanta yana ƙoƙarin rufewa a kaina. Ina jin kamar tana son ta haihu da ni ne a yanzu, saboda a gaba mu kasance tare. Ni kuma babu wannan a tsarina, ba zan iya auren Safina ba. Idan kuma ta gane haka ba ƙaramar illa za ta maka ba ba? Shi yasa nake son ka rabu da ita tun yanzu. Ka tuba ka janye Karim. Ƙarshen cin amana da za ka yi shine ka Ka bari matan ta ɗauki cikin da ba namijinta ba, kuma ta haifa masa yaron ya yi hidima da shi, kuma da zarar ta haihu za ta buƙaci ka aure ta ne, ko kuma wani abu na daban. A yadda na lura ba ta da kunya, za ta iya lalata rayuwarka saboda idanta a rufe suke. Za ta iya maka illar da za ka rasa aikinka, ka rasa matarka, ka rasa girmamawa daga 'ya'yanka, kuma ka rasa kima a idon mahaifiyarka da 'yan uwanka. Duk wata kima da martaba da ake ganin ka da ita, za ta iya zubar maka da ita. Karim ya ɗauki ti ya sha, yana nazarin kalaman Hafiz. To ka dai gama shan shayin kai nazarin abin da Hafiz ya faɗa maka, don iyaka gaskiya da za a iya gaya maka kenan. Dabara dai ta rage mai shiga rijiya, kuma wanda ya ƙi ji, Hausawa suka ce ba ya ƙi gani ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Gada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.